Dan haka malam ya ce, Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah tabaraka wa ta'ala idza ahabba abdan. Tabbas haƙiƙa Allah madaukakin sarki idan ya so wani bawa daga cikin bayinsa, nada Jibrila, sai Allah ya kira mala'ika Jibril ya ce da shi, inna Allah qad ahabba fulanan fa ahibba. Haƙiƙa Allah yana son wani, don haka kai mala'ika Jibrilu kai ma ka so wannan mutumin. Yanzu umarni ne Allah yake bawa mala'ika Jibril. Ya kai mala'ika Jibril, Allah yana son wani bawansa, don haka kai ma ka so shi. Fayuhibbuhu Jibrilu, nan take kuwa sai Jibril ya so wannan mutumin nan take, domin dama me la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Intaha al-amr. Da haka nan take mala'ika Jibril sai ya ji yana son wannan mutumin da Allah ta'ala ya specifying ɗinsa cewa mala'ika Jibril ya so shi. Thumma yunadi Jibrilu fi sama, sannan sai mala'ika Jibril ya kira a cikin sammai gaba ɗaya zuwa ga mala'iku ya ce da su, inna Allah ahabba fulanan, Allah yana son wani, don haka fa'ahibbuhu, kuma gaba ɗaya ku so shi. Da haka wannan mutum sai mala'iku gaba ɗayansu min alifihim ila ya'ihim sai su so shi. Don haka idan suka so shi, wa yudha'u lahu alqabulu fil ardi, daga nan sai a sanya masa karbuwa a ban ƙasa. Sai ka ga wane na san shi, wane na san shi, wane na san shi. Galibi ma za ka ga duk wanda bai san shi to kila ba mutumin kirki ba ne. Muna da irin wayannan bayan Allah. Yanzu ka doki kamar Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ta'ala ya gafarta masa.